Mu dai zanga-zanga muka fito, ba yaƙi ba, amma akwai ɓata gari a ciki, kuma dama gudun haka ake. To don Allah don Annabi, gwamnati ta duba ta gani, ta sassauta, mu kuma mu samu mu ma gobe mu fito, saboda in aka ci gaba da haka ɓanna za a yi. Salamu alaikum.
Baka faɗi sunanka ba.
Rabi Ibrahim.
Daga wace unguwa?
Rimin Kebe.
Ba na zan yi magana nan. To, bismillah, bismillah.
Sunanka?
Muhammad Haruna daga Zangon Dakata, Ungogo Local Government. A gaskiya wannan abu da ake yi, wasu sun ɗauke shi da mahimmanci, wasu kuma ba su ɗauke shi ba. Kuma muna kira ga mutane wayanda suka fito zanga-zanga don Allah su yi zanga-zanga saboda Allah, wayanda suka fito kuma saboda su saci kayan mutane akan su yi haƙuri su daina sata kayan mutane, saboda akwai ranar da za a tsaida kowace rai a yi mata hisabi akan abin da ta aikata. Assalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Sunana Usaini Muhammad daga Nasarawa Local Government, daga 'Yan Kaba. Gaskiya zanga-zangar da ake yi gaskiya ba ta yi da ya kamata ba. So wai suna zuwa suna satar ka dukiyar mutane, suna iya kuma ba haka take mata yi ta ba. Ka zo ka yi abin da kake so, ka zauna ka kashe hanya. Kai kowa ya tafi kowa, kowa ya zauna a gida, kowa ya zauna za ka kashe hanya, cika hanya, kowa ya zauna. Ba za ka ba ka zo ka ɗiban dukiyar mutane ba. Wani ba makacin gwamnati ba ne, wani ɗan kasuwa ne. Ka gani kuma kan gwamnati ba, kai je ka ibi dukiyarsa. Kana buƙatar shugaban ƙasa ya ji saƙonka har ya rage abin da ake so a yi, amma kana ta ɗiban dukiyar mutane anyhow ba shi da kyau.
To yanzu wani kira za ka yi ga al'umma wanda su ba su fito da niyyar wannan sace-sacen ba?
Wanda suka fito da niyyar sata sun ci haramun. Da gobe kiyama wallahi sun biya mutane dukiyarsu wallahi. Wanda kuma bai fito ya sata ba, ya fito tsakaninsa da Allah, wallahi zai samu to goma shi a gurin Ubangiji. Kuma su kansu ma zai samu duk kuma su ne yin abin ma ko kame ake za a kama shi ba ma.
Ita kuma gwamnati Gwamnati wani kira za ta yi da saboda wannan abin da ke faruwa a cikin
Ina Ina buƙatar Mr. President na Najeriya Bola Ahmed Tinubu da shi da gwamnoni, ina buƙatar dan Allah dan Annabi, na roƙe su dan Allah dan Annabi ya ɗaude ya taimaka wa talakawa, dan Allah ya sauke farashi, a mai da subsidy dan girman Allah.
To mun gode.
Da Allah a ɗauka mana roƙon Allah, dan Allah ya taimaka mana. To mun gode, alhamdulillah.